A tarihin annabawa, akwai mutane da yawa da Allah ya zaɓa domin su zama halifofi bayan rasuwar manyan annabawan, amma ba kowa ba ne ya samu irin wannan khalifancin mai nauyi kamar Annabi Yusha'u ɗan Nun alaihi salam. Shi mutum ne da Allah ya ba amanar ci gaba da aikin Annabi Musa alaihi salam bayan wafatinsa. Annabi Yusha'u alaihi salam ba annabi ba ne tun farko, bai taso da wahayi ba, amma ya taso da biyayya, gaskiya, haƙuri, da cikakken dogaro ga Allah. Wannan ne ya sa Allah ya ɗaukaka shi daga talakan Bani Isra'ila zuwa jagoran al'umma. Annabi Yusha'u ɗan Nun ya fito ne daga cikin Bani Isra'ila, kuma asalinsa daga zuriyar Annabi Yusuf alaihi salam ne. Ya girma a lokacin da Bani Isra'ila suke cikin tsananin bautar Fir'auna a Masar. Ya ga zalunci da idonsa, ya sha wahala tun yana yaro. Wannan ya sa zuciyarsa ta ƙi zalunci ko kaɗan. Tun kafin Annabi Musa alaihi salam ya fara aikinsa na manzanci, Annabi Yusha'u ya kasance mutum mai natsuwa, mai lura, mai ɗaukar magana da muhimmanci, baya yawan surutu, kuma idan ya yi magana, to yana tsayawa a kanta. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya fara kira zuwa ga gaskiya, Annabi Yusha'u yana cikin matasan da suka yi imani da shi ba tare da shakka ba. Daga wannan lokaci ne Annabi Yusha'u ya zama makusanci kuma amintaccen Annabi Musa alaihi salam. Annabi Yusha'u ya bi Annabi Musa a kusan dukkan manyan abubuwan da suka faru. Tare da shi aka yi hijira daga Masar, tare da shi aka tsaga tekun Bahar Maliya, tare da shi aka sha wahalar hamada, tare da shi aka ci abincin manna da salwa, kuma ya ga saukar wahayi. Ya ga hukuncin da Allah ya yi wa mutane sakamakon tsoron da ya hana su bin umarnin Allah na shiga ƙasar alƙawari. Haka kuma a lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya hau dutsen Sinai, Annabi Yusha'u yana daga cikin kaɗan da suka tsaya jiran Annabi Musa ba tare da bautar maraƙi ba, sun jira shi har tsawon lokaci. Lokacin da Allah ya umarci Bani Isra'ila su shiga ƙasar alƙawari, da Annabi Musa alaihi salam ya aika mutane 12 su leƙa ƙasar su ga yadda take, to Annabi Yusha'u yana ɗaya daga cikinsu. Da suka dawo, sai mutane 10 daga cikinsu suka tsoratar da jama'a suka ce, mutanen can manya ne, biranensu ƙarfafa ne, ba za mu iya shiga ƙasarsu ba, tabbas idan muka je za su halaka mu domin suna da ƙarfin mulki. Amma Annabi Yusha'u alaihi salam da Kalib suka tsaya tsayin daka suka ce, ya ku jama'a, ku dogara ga Allah, idan Allah yana tare da mu, tabbas ba wanda zai iya tsayawa a gabanmu. Sai dai Bani Isra'ila sun ji tsoro suka ƙi shiga ƙasar, wannan ne ya jawo hukuncin shekaru 40 a hamada. A wannan lokaci, duk mutanen da aka zo da su tun daga Masar, manya da suka yi tawaye suka ji tsoro na shiga ƙasar alkawari, sai da suka mutu a cikin hamadar. Amma Annabi Yusha'u da Kalib ne kaɗai suka tsira daga wannan hukuncin suka rayu. Wannan ne babban dalilin da ya sa Allah ya zaɓi Annabi Yusha'u alaihi salam, saboda ya yi imani lokacin da sauran mutane suke cikin jin tsoro. Annabi Haruna alaihi salam kuwa ya rasu a cikin hamadar a wani wuri da ake kira Jabal Harun. Mutuwarsa ta kasance ta ɗabi'a ce, wato bayan ya cika aikinsa na annabci. Wannan ya sa ya bar Annabi Musa shi kaɗai cikin nauyin jagoranci. Annabi Yusha'u alaihi salam kuma yana tare da Annabi Musa a wannan lokacin, yana ƙara koyon abubuwa, yana ƙara fahimtar jagoranci. Kafin rasuwar Annabi Musa alaihi salam, ya san cewa ba zai shiga ƙasar alkawari ba. Allah ya sanar da shi haka. A wannan lokaci ne Annabi Musa alaihi salam ya kira Annabi Yusha'u a keɓe, ya yi masa wasiya, ya ce masa, ya Yusha'u, za ka jagoranci wannan al'umma, kada ka ji tsoron mutane, ka ji tsoron Allah kaɗai, kuma kada ka canja gaskiya saboda yawan wasu ko ƙarancin wasu. Allah Maɗaukaki ne ya tabbatar da wannan zaɓi, domin shi ne ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, ka ɗauki Yusha'u ɗan Nun ka ba shi amanar jagoranci.
Da lokacin rasuwar Annabi Musa alaihi salam ya yi, sai ya fita shi kaɗai zuwa wani wuri da ba kowa ya san inda ya tafi ba. A can ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Bani Isra'ila ba su ga gawarsa ba, ba su san ƙabarinsa ba. Allah ne ya turo mala'iku suka yi masa sutura, suka yi jana'izarsa, kuma har zuwa yau babu wanda ya san inda ƙabarinsa yake. Lokacin da Bani Isra'ila suka ga Annabi Musa alaihi salam bai dawo ba, sai hankalin kowa ya tashi, kuma sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Yusha'u alaihi salam, ya sanar da shi rasuwar Annabi Musa alaihi salam, sannan aka tabbatar da shi a matsayin jagora. Sai Annabi Yusha'u alaihi salam ya tsaya a gaban Bani Isra'ila ba da girman kai ba, ba da nuna isa ba, sai dai da imani da yaƙini, ya ce musu, Ya ku Bani Isra'ila, ku sani, lokacin tsoro ya ƙare, yanzu kuma lokacin biyayya ya zo. Ƙasar da kuka ji tsoron shiga shekaru 40 da suka wuce, to yau Allah ya ƙara ba mu izinin shigarta. Daga nan suka ci gaba da tafiya. Bayan tafiya kaɗan, sai Allah ya riskar da su kusa da wani babban kogi, wato kogin Urdun. Ƙasar alkawarin tana gabansu, amma ruwan kogin yana tsakaninsu da ita. A bayansu kuma, hamadar da suka shafe shekaru suna yawo a cikinta ce. Kogin Urdun kuma kogi ne mai faɗi, mai zurfi, ruwansa yana gudu da ƙarfin gaske, ga shi ba gada, ba jirgi, ba wata hanya ta wucewa. A wannan lokaci ne tsoro ya sake bayyana a zuciyar mutane, wasu suka ce, "Yanzu ta yaya za mu tsallaka wannan kogin?" Wasu kuma suka tuna da Bahar Maliya suka ce, "Shin ko dai Allah zai sake raba ruwa ne kamar yadda ya yi mana a baya?" Sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Yusha'u alaihi salam, ya ce masa, "Ka ƙarfafa zuciyarka, kada ka ji tsoro, domin ni ne tare da kai kamar yadda na kasance tare da Musa." Da wannan kalmar ne Annabi Yusha'u alaihi salam ya tattara Bani Isra'ila ya tsaya a gabansu cikin taushin murya, murya mai cike da tabbaci, ya ce musu, "Ya ku Bani Isra'ila, ku tsarkake zukatanku, ku shirya, gobe za mu tsallake kogin Urdun. Allah zai buɗe mana hanya kamar yadda ya buɗe mana Bahar Maliya ga Musa." Sai mutane suka dinga kallon juna, wasu suka yi shiru, wasu zuciyarsu ta cika da tsoro, domin kogin Urdun a wancan lokacin cike yake, ruwa yana gudana da ƙarfi, ga shi babu gada, babu jirgi. Da gari ya waye, safiya ta yi, sai Annabi Yusha'u alaihi salam ya umarci malaman addini daga cikin ƙabilar su ɗauki akwatin alkawari. Wannan akwatin shi ne ya zama kamar alamar kasancewa tare da Allah a tare da su. Sai ya ce musu su shiga cikin ruwan kogin da ƙafafunsu. Ba su tsaya jiran ruwan ya ragu ba, kawai sai suka shiga. Lokacin da ƙafafunsu suka taka cikin ruwan, sai wani abin al'ajabi ya faru. Sai kawai aka ga ruwan kogin ya tsaya cak, sai ruwan ya tsage gida biyu kamar an gina bango. A tsakiya kuma ƙasa ta bayyana busasshiya, kogin Urdun ya buɗe hanya. Bani Isra'ila suka tsaya suna kallo cikin mamaki, wasu suka yi kuka, wasu suka faɗi suka yi sujjada, wasu kuma suka yi shiru saboda tsoron girman ikon Allah. Annabi Yusha'u alaihi salam sai ya ce musu, "Ku tsallaka, kowa ya tsallaka, kada ku tsaya." Sai mutane suka fara ƙetarewa, maza, mata, yara, tsofaffi, dabbobi da sauran kaya, kowa ya wuce cikin busasshiyar hanya. Wannan rana ta zama rana ta biyu mafi girma a tarihin Bani Isra'ila bayan tsagewar Bahar Maliya a lokacin Annabi Musa alaihi salam. Da suka tsallaka gaba ɗaya, sai Annabi Yusha'u alaihi salam ya umarce su su ɗauki duwatsu 12 daga cikin tsakiyar kogin, domin su ajiye waɗannan duwatsun a matsayin tunawa da abin da ya faru, domin wasu ƙarni masu zuwa su san cewa Allah ya tsallakar da Bani Isra'ila daga kogin Urdun cikin ikonsa. Wannan rana ta zama rana mai girma a tarihin Bani Isra'ila. Rana ce da Allah ya nuna wa jama'a cewa Annabi Yusha'u ba jagora ne kawai ba, a'a, jagora ne da Allah ya zaɓa.
wato annabi. Tsoron da ke cikin zukatan mutane ya fara raguwa, amincewa ta ƙaru. Da kowa ya wuce, sai ruwan ya dawo kamar bai taɓa tsayawa ba. Lokacin da suka yi takun farko a cikin ƙasar alƙawari, sai mutane suka ji kamar sun shiga wani sabon zamani. Sun hangi ƙasar tana da bishiyoyi, ruwa, filaye masu yalwa, kuma akwai al'ummai a cikinta, akwai gine-gine, akwai dakarun yaƙi, sojoji. Wato dai babbar ƙasa ce. Annabi Yusha'u alaihi salam kuwa ya san cewa wannan ba tafiya ta nishaɗi ba ce, tafiya ce ta imani, tsari da biyayya ga Allah. Sai ya tara jama'a, ya tsaya a gabansu ya ce musu, "Ya ku bani Isra'ila, ku sani wannan ƙasa Allah ya ba mu ita, saboda haka ba da ƙarfinmu za mu karɓe ta ba, ba yaƙi za mu yi ba, sai dai mu yi biyayya, mu saurari abin da Allah ya tsara kuma mu yi haƙuri." Bari mu dakata a nan a cikin bidiyonmu na tarihin Annabi Yusha'u alaihi salam na farko. Ku biyo mu a bidiyonmu na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Idan wannan ne farkon zuwanku a wannan channel tamu, ku yi mana subscribing kuma ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Ku yi mana liking na wannan bidiyon kuma ku yi sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwanku da abokan arziki domin su ma su ga wannan tarihi su saurara su amfana. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.